Suka taru a wannan asibiti mai albarka a cikin wannan headquarter ta wannan karamar hukuma a wannan rana ta 24 ga watan Disamba na wannan shekara mai shuɗewa ta 2024. Muna godewa Allah subhanahu wa ta'ala ya tara ma wannan wuri a yau domin ƙaddamar da waɗannan abubuwa guda uku. Wannan abubuwa su ne sake ƙaddamar da kula da lafiyar mata da lafiyar ƙananan yara a faɗin ƙananan hukumomi 44 a karo na biyu. Wannan babban aiki zai ɗauki wato kwanaki guda 7, mako guda kenan ana yin sa ƙananan hukumomi 44 domin ci gaban mata kuma ci gaban ‘ya'yanmu da jikokinmu a fannin kiwon lafiya. Muna gode Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu iko muka ci gaba da aiwatar da ayyuka na alheri. Kamar yadda kuka ji mai girma kwamishinan kiwon lafiya ya yi bayanai a cikin Turanci, ya kuma yi a cikin Hausa. Ya sanar da ku irin abubuwa na alkhairi wanda wannan gwamnati da kuka zaɓa ta yi a ƙasa da shekara 2 tun da muka hau wannan. Kuma mun gode Allah duk abubuwan da muka yi musamman a kiwon lafiya, al'umma sun gani kuma sun tabbatar da cewa an yi waɗannan abubuwa. Saboda haka ba zan yi bayanai mai tsawo a kan abubuwan da kwamishina ya faɗa ba, musamman yadda ya magana cikin Hausa ya fahimtar da mu. Ina so na yi kira ga al'ummar jihar Kano, musamman mata, su fito kwansu da kwarkwata, su fito da yaransu ƙanana domin su samu amfani na wannan program, tallafi da aka fito da shi domin su, domin 'ya'yansu. Ina so na ƙara yin amfani da wannan dama yi kira ga jami'an wato lura da kiwon lafiya na wannan jiha su tabbatar da cewa dukkan tsarin da aka yi aiwatar da wannan tallafi a cikin wannan sati guda, tabbatar da cewa sun tsaya tsayin daka sun yi shi yadda ya kamata. A wannan rana dai za mu yi bikin raba kwamfutoci ɗai-ɗai-ɗai har guda 484. Waɗannan kwamfutoci, wato na'urori masu amfani da ƙwaƙwalwa, za a raba su ne domin a ƙara inganta ajiye rahotanni da bayanai a waɗannan asibitoci da kuma yin ƙoƙari na riƙa tura waɗannan wato bayanai da muka tara a waɗannan asibitoci cikin yanar gizo-gizo domin duniya ta gani, al'umma su san abin da ake, kuma a samu wato tattara.
Labarai na dindindin. Ina amfani da wannan dama mu ja hankalin al'umma tabbatar da cewa an yi amfani da waɗannan na'urori masu amfani da ƙwaƙwalwa ta yadda ya kamata a yi amfani da su. Haka dai a yau za mu ƙara ƙaddamar kuma jaddada manufofi wajen ci gaba da tallafawa masu fama da matsalar yunwa, musamman yara ƙanana da kuma iyaye masu shayar da yara. Kamar yadda kuka ji bayanai a baya, mun ƙaddamar da kaso na ɗaya a ƙaramar hukumar Tarauni, inda aka raba musu abinci na gina jiki. Yau cikin ikon Allah ga shi muna yin biki na ƙaddamar da wannan kashi na biyu a wannan ƙaramar hukuma ta Kumbotso mai albarka. Na addu'a ga Allah subhanahu wa ta'ala, wannan masifa ta yunwa da ake fama da ita da talauci da ya addabi al'umma. Wannan talauci da yunwa, ina so na gaya muku, masifa ce wacce ta shigo ba wai jihar Kano kaɗai ba, duk faɗin Najeriya ana fama da wani. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya taƙaita mana wannan abin. Duk yadda kuka gani, in kuka shiga asibitoci kuka ga yara ƙanana, ba abin da kuke gani a jikinsu sai ƙashi. In ka juya ka ce da uwar, me yasa ba kya ba shi nono? Ita ma in ka duba sai ka ga ƙashin ne. Babu ma yanda za ta yi nonon ya zo domin ta samu ta sha da ɗan ko ‘yar. Saboda haka dole sai gwamnati da masu kishin al'umma kamar waɗannan 'yan agaji da kuka gani, 'yan tausayawa al'ummomi, hukumomi daban-daban sai sun shigo ciki kamar yadda muke gode musu sun shigo a wannan rana sun taimaka. Sai masu kuɗi a wannan jiha sun shigo sun taimaka. Ba kuɗin ku muke so ba, ba so muke ku je ku ɗebo kuɗi mota-mota ku kawo mana ba. Ba so muke ku canza naira cikin dala ku kawo mana ba. Abin da muke so shine babban abin da waɗannan 'yan kishin al'umma, musamman 'yan irin 'yan Medecins Sans Frontières da su World Bank da sauran hukumomi wanda suke shiga lungu da saƙo suna gina gine-gine irin wanda ya kamata domin tallafawa, suna samar da abinci da magunguna ga mata da yara. Wannan a ginin da kuke gani su suka ƙirƙiro shi, kuma kamar yadda ya faɗa ba shi ne na ɗaya ba, ba shi ne na biyu ba. Kuma suna yin ƙoƙari su zagaye ƙananan hukumomi 44 su yi su samar da abinci ingantacce a cikin ledoji, su samar da magunguna wanda za su sa yara su samu lafiya, mata su samu lafiya, Su yi ƙiba. Waɗannan abubuwa su muke so. Masu kuɗin mu ku fito. Walau daga ƙananan hukumomi, kowace ƙaramar hukuma tana da masu. Ko babu? Kowace mazaɓa tana da masu. Ko babu? Ballantana uwa uba, jihar Kano ɗungurungum. Masu kuɗinmu sun yi fice a duniya, ba ma jihar Kano ba, ba ma Najeriya. Su fito, yanzu ne muke buƙatar gudunmawarsu. Yanzu ne mata da yara, iyayenmu da kuma shugabannin gobe suke buƙatar taimakon. Ƙyale mu a gwamnatance, duk da irin gudunmawar da muke bayarwa na irin wannan aiki a kiwon lafiya. Yanzu abin da muke so, ku ƙyale mu da gine-ginen tituna, ku ƙyale mu da samar da ruwan sha, ku ƙyale mu da samar da abubuwa na noma, ku ƙyale mu da abubuwa na tsaftace muhalli. Kuɗin ma scholarship ɗin yara ku ƙyale, wannan gwamnatin ta ɗauke ku ba. Fito ku samar da abinci, ku samar da ingantaccen abincin gina jiki, ku zo ku ba wa miliyoyin mata da miliyoyin yara jarirai da ƙananan yara. Wannan a yanzu shine abin da gwamnatin jihar Kano take buƙata akwai a wajen masu kuɗi a wannan jihar. Mun gode Allah, muna ta ayyuka kuma mun bujiro da wasu. Cikin wannan sabuwar shekara za ku sha mamaki yadda Kano za ta canja, yadda ƙananan hukumomi za su canja. Ko da nake shigowa, akwai inda aka tare ni, aka tarbe ni, ana murna. Ko a kan wannan kwana, kwanar Gaida, mahaɗar ta da titin Panshekara, al'umma sun fito kwansu da kwarkwata. Ni nake tambayar kwamishinan ayyuka da gidaje, ya na ga wannan titin kamar yadda na saba ganinsa. Ai na ɗauka ɗan kwangilar kilomita 5-5 wanda kuna gani a ƙananan hukumomi tuni mun yi nisa, muna faɗaɗa su, muna shimfiɗa kwalta, muna zuba fitilu na tsakiya a kan titi. Haka muke son mu ga ƙaramar hukumar Kumbotso an samu tituna, an samu fitilu. Saboda haka alƙawari da muka yi da 'yan kwangila masu kilomita 5-5 a Kumbotso shine da an dawo daga hutun sabuwar shekara zan zo hau gireda da katafila fara aikin. Kuma wannan aiki in Allah ya yarda ba zai tsaya ba, sai mun dire shi da titin Zaria. Sai mun saka fitilu kamar yadda kuke gani kuna kwaɗayi. Mun sa a Gwarzo, mun sa a Tofa, mun kammala a Gezawa, mun kammala a Albasu, muna nan 'yan kwanaki kaɗan za mu kammala a Dawakin Kudu da Dawakin Tofa. Kun san Dawakin Tofa ko? Ai, kun san Dawakin Tofa ba? Da 'yan sati kaɗan za mu kammala titin, za mu sa wa al'ummar Dawakin Tofa fitilu.
Yadda su ma za su tabbatar da cewa sun amfana da abubuwan da muke na alheri wanda suka rasa a bayan insha Allah. Muna dai tahowa a daidai marabar gaida, sai na ga ginin makaranta hawa ɗaya, ma shi ma rufin ɗin ya tashi. A wannan guri na ba da umarni kwamishinan ilimi ya zo cikin gaggawa a tabbatar an gyara wannan makaranta. Haka dai a ƙaramar hukumar Kumbotso, a yau dai a ɗan kusa nan ma sun tare ni, sun mana barka da su. Sai na ji suna faɗa shekarar su 3 ba transformer, ba wuta a wannan ƙaramar, a wannan mota ta bata tashi ba sai da na kirawo MD masu samar da wutar lantarki a karkara. Ban sani ba ko ya zo? To zo. Yana mitin a Kano. Na ce ka zo ka same ni a Kumbotso. Ina so cikin kwana 5 zuwa 6 a sa transformer a wannan guri. Saboda haka in mun tashi daga nan, ba bi mu zai ba, zai wuce ɗan kusa ya ga inda abubuwan suke, ya je a kwana 5 ya siyo transformer inda. Ina amfani da wannan dama gode muku ƙwarai da gaske bisa irin haɗin kai da kuke bayarwa. Kuma in Allah ya yarda, kamar yadda muka yi bayani, za mu ci gaba da abubuwan da ya kamata. Ina kira ga al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso. Kun gani an yi zaɓe. Wanda Allah ya ba ya ba. A yau ga shugaban ƙaramar hukumar wanda Allah ya zaɓa, Abdullahi Gali Basa. Muna kira gare ku, ba shi haɗin kai yadda ya kamata. Haka kuma waɗanda ba su samu ba, mun yi musu alƙawari kwanan nan za su je su ma gwargwadon ƙarfi a da za mu ba su. Domin su zo a haɗa kai a Kumbotso a ci da wannan ƙaramar hukuma gaba ta fannoni daban-daban. Muna gode muku ƙwarai da gaske, kuma cikin 'yan mintuna kaɗan za mu tafi domin mu ƙaddamar da waɗannan ayyuka na alkhairi. Mun gode muku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Ka je ka gurin abokina. Oh, abana. Kai baka gane.
Yala, ina motar ka?
Amma ba buɗe ba.
Na motar ka.
Allah ka ganta, Allah ba da su. Kai ba kamata ni da kai, ba kamata ni da kai mai magana ba.
Kammala jawabi yana na mai girma zaɓen gwamnan jihar Kano, His Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf, inda zai zo. Kai gare kaga wannan gayan yana taɓa mu. Yanzu zai zo. Yanzu mai girma gwamna zai zo domin kaddamar da wannan aiki kamar yadda kuke kallo. Cikin yardar Allah zai zo ya yanka wannan.
Yara, wannan masu kaɗe kaɗe a saurara don Allah, saurara don Allah, za a ba ku dama.
Eh, Nasiru.
Yara, to a koma gefe, akwai sako da mai girma kwamishina na ma'aikatar lafiya. Nan a koma. A koma.
A koma gefe. To, akwai ga shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso nan, Gali Basar ya nan. To,
Hai, sai ka ce wani abu.
Jihar Kano.
Bye bye.
To, ƙungiyar ci gaban garin Kumbotso ta karrama mai girma gwamna bisa irin aikace-aikacen raya ƙasa da raya al'umma da yake gashi nan. Shugabannin ƙungiya za su karrama mai girma gwamna bisa irin aikace-aikacen raya ƙasa da raya al'umma da gwamnan jihar Kano yake gabatar a jihar Kano, ba ma Kumbotso ba, ƙananan hukumomi jihar na 44. Ga mai girma gwamna nan ya karɓi shaidar karramawarsa. Muna fatan Allah ya sa albarka, Allah ya taimaki mai girma gwamna, Allah ya ƙi da nufi. 4 plus 4, 4 plus 4, insha Allah. Allah mun gode, Allah mun gode, Allah mun gode. A wannan gaba muna godiya ƙwarai da gaske da wannan ƙungiya ta karrama mai girma gwamna a matsayin gwarzonsu mai taimakawa al'ummar jihar Kano da kuma karamar kuma Kumbotso. Muna godiya ƙwarai da gaske. Muna addu'a yanzu kuma kowa ya koma inda yake. Akwai sako karɓa cewar za a kaddamar da.